Kunna mana Freedom Radio, kunno mun danno, kunno ta Freedom Radio, kunno. Muryar jama'a ce ba ta bonono. Yau ga 'yancin murya, murya ta cinno mun danno.
To, zan fara da Malam Bala Nasir, wanda shine shugaban ɗakin labarai na nan Freedom Radio. Malam Bala Nasir shine wanda yake tsarawa, ko in ce shirya abubuwan da ake gudanarwa na labarai. Ga Freedom na cika shekara 17, amma za mu so mu ji a taƙaice wai ya aikin yake gudana.
Ni ne nake kula da masu yin su tun daga farko har a tashi daga tasha. Ya danganta da irin labaran da ake da su, wato rukuni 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 na labarai. Kamar yadda muke da su a nan, muna da na ƙarfe 6 na safe, muna da na ƙarfe 12 na rana, muna da na ƙarfe 4:30, muna da na ƙarfe 6 na turanci kenan, 6 na yamma, muna kuma da na ƙarfe 7. Waɗannan su ne rukunin labarai da muke da su a nan Freedom Radio. To, da masu aikin nemo labaran da masu zaunawa su tace labaran, duk mutane ne da ke aiki a ɗakin labarai. To, sai kuma aka ce ni kuma ni ne zan kula da kowa da kowa. To, kowa da kowa ɗin nan ba kowa da kowa kaɗai ba, har kowa da komai. Teburin da ake zauna a yi rubutu a ɗakin labarai yana ƙarƙashin kulawata. Kwamfuta, microphone, duk wani abu da ake aiki da shi a wurin yana ƙarƙashin kulawata. Fankar da take zagayawa ana shan iska, da firiji da ake sa ruwa, da ruwan da za a saka a ciki.
Da takarda.
Da takarda.
Da editoci.
To, dukkan komai suna ƙarƙashin kulawar shugaban ɗakin labarai. To, idan ka kalli aikin ai
Babba ne gaskiya.
Ba laifi.
Ya ake wajen, tunda an ce an haɗa mutane da jama'a da dama, wata ran kila wani abin yanayi na jiki da jini?
Aiki ne ba mai sauƙi ba kuma, amma mai sauƙi ne. Ya danganta da ƙwarewar wanda ke wannan aiki da kuma mu'amalarsa da mutane. Dole ne ka zama mai sauƙin hali, dole ne kuma ka zama masifaffe. Masifan nan ko kana da ita ko baka da ita, lokaci zai zo da za ka yi masifa, wato faɗa kenan da abokan aikinka. Amma faɗan nan ba wai na tashin hankali ba ne, a'a, na aikin ne.
Faɗan gyara ne.
Idan a'a, na a yi aikin ne. Idan an yi aikin shi kenan, ba wani wahala. Sai a zuba abinci a kwano a ci tare. In ma da dama sai in ɗauka a cokali in zuba ma. Aiki ne na shugabanci dama, dole haka ya gada. Wani zai yi daidai ka yaba masa, wani zai yi kuskure sai ka nuna masa ga kuskurensa, wani kuma in yi kuskuren sai ka ƙwanƙwashe shi. Ba wai sanda za ka sa ba, amma dai za ka nuna masa ta wata sigar. Ya danganta da irin yadda al'amarin ya zo. To, aikin shugaban ɗakin labarai ne. Duk inda ɗakin labarai yake, shugaban shine da wannan alhaki. To, abin da ake yi kenan.
Dangane da batun abin da ya shafi bibiyar su abubuwan da ake fitarwa fa, baya ga tsarawa da kake?
To, kaga dai da mutanen da ke aikin da kayan da ake yin aikin, dole ne ka tabbatar da komai yana nan lafiya lau. Idan wane ba shi da lafiya sai ka sani, idan wane bai zo ba sai ka sani, idan wane ya yi latti sai ka sani, maza da mata. Idan ka ba wani aiki ko kuma wani ya ba wani aiki sai ka sani. In ta kai ka rubuta a takarda ka ajiye wannan abubuwan, dole ne kai. In kuma a kanka za ka riƙa riƙewa, kada dai komai ya kuɓuce daga idonka da kuma saninka. Wannan wajibinka ne. A ɗakin labarai ka sani muna da mutane da ke aiki sun fi 40, kowa kuma yana zuwa, kowa kuma akwai irin aikin da zai tafi ya yi. Dole ne ka san kowane mutum ɗaya aikin da yake yi, sadda aka ba shi aikin, lokacin da ake buƙatarsa da aikin. Sannan kuma idan ya kauce a aikin, ka dawo da shi hanya ya zo ya daidaita, ya bi hanyar. Saboda duk abin da za a yi, a yi shi yadda ya kamata a yi shi. Kada a je ba a yi shi yadda ya kamata ba.
Wani lokacin akan ce kukan zunguri sama da kara, musamman in muka kalli batun sharhi.
Ba ma zungurar sama da kara, domin aikinmu shine tabbatar da al'amura a cikin jama'a suna tafiya daidai. Shi yasa mutane suke ce mana ai mu ba ma faɗin alheri sai dai sharri. To, aikinmu kullum shine menene ba daidai ba sai mu sanar da al'umma a daidaita shi. Idan ya yi daidai shi kenan, ka gane ai. Ba za mu zo mu ce an gina titi ba ya yi laushi Sai kuma zo mu ce ai an gina titi yayi kyau ya abu na ba aikin mu ba ne. A'a, ina ne titi ya fashe, ina ne ake samun haɗurra, maza maza to zo a gyara. Ai muna yi ne saboda nusar da mahukunta da su kansu mutane a ce a zo a gyara. Sharhi da muke yi a labarai, ɗan abin da ake yi minti 1, minti 2 baya isa. Idan ka ɗauko sharhi to za ka ƙara bayani mai kyau a cikin bayanin. Wasu suna nan wannan sharhin suke so su ji, in suka ji kuma sai ka ga hankalinsu ya kwanta.
Gamsuwa.
Sai su samu gamsuwa. To shi ma sharhin ba sauƙi ba ne cikin lamarin, amma dai dole ne a yi tunda muna harkar ne ta mutane, dole kuma a yi abin da mutane suke so. Sannan kuma wani abin ko ba daɗi sai an yi shi, domin haƙƙi ne na aiki akan a yi abin da ya kamata a yi. Duka idan an yi kowa zai ji daɗi. Ai ba wai muna zunguro kawai da mutane ana zunguro sama da kara saboda gadara ba ne, a'a, muna yin wankan tsarki ne.
Wato abu ne idan makaho ya ce a wasan jifa.
Ba makaho a yi wasan jifa ba, idan mu ba mu faɗa ɗin ba to wa zai faɗa? Mutane da dama in ka je ka ce su faɗa ɗin ba za su faɗa ba. To tun daga mu abin da muke kenan shikenan sai mu zo mu faɗa ɗin. Idan muka faɗa ɗin kuma sai kaga insha Allahu an samu fa'ida. Amma idan aka bar shi ba a faɗa ba sai ya lalace har kowa ya zo ya.
Wannan shine in zaka faɗi, faɗi gaskiya.
Ai dama haka ne. Ai duk abin da zamu yi, ko ku da kuke fita kuna ɗauko rahotanni, ai sai kun kalli ɓangare biyu. Sannan kuma duk abin da za ku faɗa ba za a ce ba yadda za a ce ƙarya ne, sai dai a ce ai da ba haka ya kamata ku faɗa ba. Kuma daga wannan ɗin ai shi kenan.
Idan an samu irin wannan ya kuke?
An samu yaya?
In an samu cewa haka fa ba haka ya kamata a ce ba, ga yadda ya kamata.
To ai mu wannan yayi mana daɗi. Daɗin mu kenan a ce da ba haka ka faɗa ba. To ya kake so a faɗa? Wannan ya zalunci wannan. Ka ce wannan ya zo ya yi zalunci. Idan ba a faɗa ba, ka ba shi dama ya ci gaba da zalunci kenan. In ya zalunci wannan to zai hau kan na gaba kuma ya je ya zalunci.
Ga Freedom na cika shekaru 17, me za a ce da masu sauraron Freedom?
Masu sauraron Freedom a gida da waje su ne babban abin da muke kallo a zuciyarmu lokacin da muke shirye-shiryen nan. Me suke so, me ba sa so? Ba ma kallon mu abin da muke so, ba ma kallon abin da ba ma so. A'a, me su masu sauraron mu suke so. Kullum abin da muke aunawa kenan. Sai mu yi ayyukanmu daidai da yadda suke buƙata. Su ne kuma suke ƙara mana azama. Yana wa kowa daɗi in an bugu a ce kai abu da kaza da kuka yi yayi daidai, yayi kyau. A'a, abu kaza da kuka yi da kaza kuka yi. Wasu wallahi hatta kowa suke su zo dan su gaya mana kuskuren mu ko kuma su gaya mana inda muka yi daidai. Wannan abun mafi akasari ko kuma in ce dukkan ma'aikatan wannan gida ba abin da ke ƙara musu azama sama da wannan. Masu sauraron mu suna taimaka mana ƙwarai da gaske da irin waɗannan bayanai da suke bamu.
Yalwa kwadashin Allah ce mun gano, kuma kowace ƙwarya ke ɗibar nono. Da aboki ya burmunta da annuno mun danno.
To yanzu kuma gani tare da Malam Aliyu Falaki, shugaban sashen fassara na ɗakin labarai na Freedom Radio, kuma yana ɗaya daga cikin tsaffin ma'aikata da suka jima a wannan gida na Freedom Radio. Oh, Malam Ali Falaki, ga Freedom na cikar ta shekara 17, me za a ce da masu sauraro?
To hakikanin gaskiya muna farin ciki da Allah ya kawo mu muka ga wannan lokaci, saboda an samu nasarori da yawa, kuma daga yanda aka kafa gidan zuwa yanzu akwai abubuwa da yawa da suka faru kuma na ci gaba ne. Wani lokacin muna samun ƙalubale saboda mutane da yawa sukan yi mana waya saboda suna bin shirye-shiryenmu, musamman ɗakin labarai, suna bin labarukan da muke yi a kullum. So inda muka yi kuskure ana kiran mu mu gyara. Na kullum ƙoƙarin da muke yi shi labarai, saboda akwai kafofin yaɗa labarai a nan Kano suna da yawa, akwai na ƙasashen waje. So kullum akwai competition, dole kullum muna kiyayewa mu ga cewa mun taƙaita kurakuran da muke yi, musamman irin wajen faɗar sunan gari, sunan mutane ne da ba Hausawa ba. Duk irin wannan muna nema mu kiyaye.
Yanzu wani alkawari za a yi wa masu sauraro cewa me ake sa ran za su gani nan gaba?
To masu sauraro za su ga ci gaba sosai, saboda za mu fito da wani sabon tsare-tsare da za mu inganta ayyukanmu, za mu inganta ingancin labaranmu, saboda za mu rinka sa labarukanmu, rahotanni na kusa da mu, saboda mutane su san me yake faruwa a cikin yankinsu, ba ma na Najeriya ba ko ƙasar waje.
Wato za a samu
Za mu mai da hankali, za mu mai da hankali akan labaran Damunsa a unguwarsa ko a garinsu ko a ƙauyensu ko a ƙaramar hukumarsa.
zai ji abin da ke damunsa.
No ba mu ɓoye ɓoye mun manno.
Ba mu ɓoye ɓoye mun manno.
Ba mu sarƙa murya conono, kwaikwayon mu ake ko gaggano, murya ta silalo sirnano.
Murya ta silalo.
Yanzu kuma ga mu tare da Hassana Salisu Abubakar, shugaban sashen da ake kira da digital media, wanda ke lura da kafafen intanet. Ga Freedom na cika shekara 17, me za a ce wa masu sauraro?
Ba abin da za mu ce wa masu sauraronmu da kuma wanda suke kallon mu ta wato kafar intanet da suke sauraron shirye-shiryen mu da muke yaɗa mata shafukan sada zumunta na Instagram, YouTube da Facebook. Muna matuƙar godiya domin in babu su ba da za a yi mu kai ga wannan shekaru masu albarka, shekara 17 da fara yaɗa shirye-shirye da tashar Freedom Radio take a gobe da za a yi insha Allahu Rabbi.
To, kasancewar ke za a iya cewa ku ne tsaffin hannu waɗanda tun a shekarar farko da buɗe Freedom kuka zo, kuma kun yi rahotanni tun daga kan takaitattun labaran Inda Ranka, rahoton kasuwanci, rahotannin unguwanni, shirin kundin tarihi, tsawon dai wannan lokaci shekara 17, me za ki ce da Freedom Radio?
A gaskiya ba abin da zan iya cewa sai dai in ce mini wa Allah godiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kasancewar kamar jariri ne aka haife shi, ya fara koyan zama, daga zama ya fara rarrafe, daga rarrafe kuma ya fara yin tatata. Yanzu kam alhamdulillahi, na san kai ka sani inda Freedom Radio ta kyankyashe, ta haifa, sannan kuma ta koyar da wasu. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba. Wato abu kamar wasa, yadda na fara takaitattun labarai a shirin Inda Ranka, na gaya maka wahalar da na sha, sai in zo tun safe in zauna kuma har yamma sai an yi labaran yamma na tattara, sannan na fassara, sannan nake ɗauka nake karantawa a shirin Inda Ranka. Kawo yanzu kuma da aka ɗora min jagorancin wannan sashi na wato kafar intanet, ba abin da zan iya cewa sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin.
Ko za ki gwada masu sauraro kamar yadda kuke a lokacin na shirin Inda Ranka, idan shi jagoran shirin ya ce kafin a tsunduma cikin shirin bara a fara da takaitattu tare da Hassanar Inda Ranka?
Wallahi ka ba ni dariya. Wai duk abu da aka zo aka ce dara ta ci gida ba yadda zan yi. Kaga da ka tsare da wannan abun magana ji da ke wani iri mai tambaya shi kuma yake aka tsare yi tambaya. Yawanci za ka ga idan na zo, "Hassana, ke fa muke jira," sai in ce to ga nan ina zuwa. Mu gani mu gani, in ce to gashi.
Shi zangon kenan.
Eh, zangon ne zai ce mu gani mu gani, ce to ga to karanta karanta, sai in ce dan Allah ina ke fa kin fiye nuku nuku, kawo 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 kawo, ko ku tashi ku tashi ku ba ta waje ta karanta. To sai in shiga kici kici ne kuma na shiga, sai in ce gwamnatin jihar Jigawa ta sanar da cewa a ƙarshen wannan watan Oktoba ne za ta buɗe makarantu baki ɗaya. Hakan da ya biyo bayan kammala aikin kwamitin da gwamnatin jihar ta kafa ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ilimi Dr. Lawal Yunusa Dan Zomo. Ya ishe ka dai haka.
Kafin nan akwai abin da kuke ce an gama labaran.
Takaitattun labaran kenan gare ka, zango.
To, akwai rahoton kasuwanci shi ma da za a iya cewa kin yi suna ta ɓangaren sa. To, ban sani ba ko za ki iya tuno da masu sauraron Freedom na baya.
Wato ka ɗan taɓo in ce ko ka tada wani tsimi da nake da shi na shi tattara rahoton kasuwanci. Rahotannin kasuwancin nan da nake yi shine wanda har ya sanya na tafi birnin Bonn a tarayyar Jamus, sannan kuma na je Brussels a birnin Belgium. Wannan rahoton na shi kasuwancin sharfaɗa, idan ka ga yadda muke tattara shi za ka yi mamaki. Intanet ne, kasuwar da aka ci ne a shi na hannun jari na ƙasa gaba gidi na wannan ranar. To ba a rufe kasuwar sai bayan ƙarfe 4:30. Kasuwar za ta yi ta ci, wannan ya tashi, wannan ya sauka, wannan ya tashi, sai kasuwar ta gama ci ta yi komai, sannan Abdullatif zai zo, shi ma da nashi zai zo ce, "Asana, Asana, where is the business report?" Sai in ce, "Ai gashi, I'm just doing it, just be patient, please be patient, I'm doing it." Sai ce, "No, no, no, time, time." Saboda ka san yadda sashen tattara labarai, ko in ce sashen labarai na Freedom Radio ko na ina ne ma, yanda ake tattara labarai, wallahi ni sai in ga mai sauraro kawai dai dan gata ne. Sai ce min, "Okay, bring it." Can ka san shi, shi ma wani lokaci da ɗan haƙurin nashi, ko in ce gajen haƙuri, sai ya ce, "Abeg, Hassana, have you read that your report?" In ce, "I'm reading, I'm trying to compile the report. Please be patient, Abdulatif." Haka za a yi ta yi, haka ake yin aikin. So kaga yadda yawanci ake yin lafajo afku.
Yanzu a wannan sashi da ke riƙe da shi na sashen da ke lura da kafafen intanet, wane sako za a faɗa wa masu bibiyar shafin? Kasancewa gashi Freedom ta yi shekara 17, me kuke sa ran za su samu nan gaba?
To, alal haƙiƙa sharfaɗi wannan sashi kusan shekara guda kenan aka kafa shi, kuma alhamdulillahi akwai ribar kafa. Muna ganin yadda wannan sashi yake tasiri sosai, yadda ake tafiya wato ta kafar zamani na intanet.
Albishirina ga masu bibiyar shafukan da kuma masu sauraron mu na Freedom Radio, duk labaran da muka wallafa muku ko kuma muka gaya muku a labaranmu muka ce ku shiga shafin ku gani, za ku gani, za ku tarar da shi labarai ne na gaskiya da gaskiya, babu ƙarya a ciki. Kuma akwai shirye-shirye masu ƙayatarwa da muka shirya muku muke gabatarwa. Na tabbata masu bibiya suna gani, su ma kansu shaida ne.
Zamfara ku kunno, yau ba za ku ji mu ku ɗanɗono, sarke-sarke ba ma donono.
Sarke-sarke ba ma donono.
Har Nijar maƙotan 'yan kwatano, za ku je mu Zandar mun kunno, 'yan arewa murya ta danno.
'Yan arewa murya ta danno.
Malam Abdullahi Isa, kai ne ɗaya daga cikin editoci da ke tace labarai a ɗakin labarai. A taƙaice zan so ka fi mana bayanin ya aikin ke gudana.
To gaskiya shi ka san aikin tace labarai aiki ne wato mai girman gaske, ba kamar yadda jama'a suke gani kamar kawai abu ne wanda kawai zuwa za ka yi ka zauna ne kawai ka riƙa sa ido akan abubuwan da ake yi ba. Wato da farko dai idan aka ce kai ne edita, kusan duk wani nauyin abin da ya shafi aiki da za a yi a rana ya rataya a wuyanka. Misali, idan aka yi kuskure kai ne, idan aka yi daidai kai ne, duk abin da wani reporter zai yi a ɗakin labarai to wannan nauyin abin ya rataye ne a wuyanka. Da farko ɗaya daga cikin aikin edita da zai fara yi shine, kamar mu a nan ɗakin labarai na Freedom Radio, abin da muke fara yi shine a duk rana da mun zo akwai wa'adi ko kuma lokaci da aka sa duk wani reporter ya kamata ya zo. Saboda haka da lokaci ya yi mukan fara da taro ma wato mu ɗan yi addu'a, daga nan sai mu fara mu tattauna abubuwan da muka yi jiya, mu ga ina ne muka yi daidai, ina ne ba mu yi daidai ba. Inda muka yi ba daidai ba mu gyara, inda kuma muka yi daidai sai mu yi ƙoƙari mu ga mun ƙara akan abin da muka yi jiya ya fi na jiya kyau. Daga nan a cikin wannan meeting ɗin za mu baiwa duk wani reporter da ya zo a wannan lokaci, za mu ba shi dama ya faɗi idan yana da wani report da yake so zai, wato rahoto da yake so zai a wannan rana, ko kuma akwai rahoto da ya kwana a gunsa. Kasa akwai rahotanni kan kwana a hannun wato wakilai, ya danganta da irin rahoton, saboda kasa aikin jarida akwai rahoto misali kamar investigative reporting, rahoton da ake bincike akan ɗau tsawon lokaci ma ana yi. To irin waɗannan report shine muke so kwantan rahotanni. Za mu fara da su mu ce wa yake da kwantan labari ko kuma rahoto da bai yi ba a jiya ko shekaran jiya ko ma wani lokaci ne. Daga nan za mu tattauna, za mu ɗauki ƙididdigar su mu ajiye a gefe. Daga nan sai mu bawa masu sabbin ra'ayi ko kuma waɗanda suke ga da wani abu da suke ga ya kamata a yi rahoto a kai dama su ma su faɗi abin da ke zuciyarsu. Daga mun tattauna mun nuna musu yadda za su yi wannan rahoto, daga nan za mu baiwa kowa dama ya fita ya fara wannan shi rahoto da ya kawo kenan akan zai yi. Daga nan kuma bayan mun tura wato reporters kenan, mun ba su dama sun shiga gari su fara nemo labarai. Idan baka manta ba, abu na biyu da zan manta shine da masu sauraro za su sani muna da reporters ake kiransu beat reporters, wato reporters ne ko kuma masu aiko da rahotanni daga wasu wurare na musamman, kamar gidan gwamnati, majalisa, gidan sarki, kotu da 'yan sanda da dai sauransu haka, ma'aikatar ilimi da dai sauransu. A yanzu ma har muna da correspondent, wato wakilai daga wasu yankuna da suke aiko mana har zuwa Nijar da sauransu. Duk wannan suna ɗaya daga cikin ayyuka da duk yara ta yi ne a wuyan.
Ya ake kuma da batun zafafan labarai da suke faruwa da ɗumi-ɗumi?
Yawwa, to magana zafafan labarai da ake cewa breaking news, muna da kafa da dama da muke samun irin waɗannan labarai da suke zuwa da ɗumi-ɗumi. Na farko, idan ka shiga cikin nan newsroom, ai ka ga talabijin nan wanda muna yawan kallo ne, manyan tashoshi na duniya. A nan cikin gida muna da tashoshi na musamman na talabijin waɗanda duk wani abu da ya faru a cikin gida su ma suna ƙoƙari su ga sun kawo shi akan lokaci. Sannan akwai manya-manyan tashoshi na duniya wanda ba sai na lissafa su ba, kusan kowa ya san su a duniya wajen kawo labarai da ke faruwa da ɗumi-ɗumi. To mukan sa ido akan irin waɗannan. Sannan ga kwamfutoci a gaban mu ka gani, kuma da intanet, a koda yaushe muna cikin browser muna bibiyan me ke faruwa a duniya. Sannan ga reporters ɗinmu da suke zagaye a cikin gari da zuwa wasu jihohi, su ma kunnuwansu na kan duk inda suka ji wani labari. A koda yaushe akwai wata kafa ta fasahar zamani da muke da shi, kusan duk wani reporter ko kuma duk wani dan Freedom Radio yana cikin wannan wato kafa. Editor yana zaune a bakin kwamfutarsa, kamar yadda nace, zai ga alert ko kuma zai ga notification wanda ke nuna mai cewa akwai wani abu ko kuma an turo rahoto yanzu a cikin wannan kafa, ya shiga ya duba ya ga me ke faruwa.
Wani ƙalubale ne aikin naku ke fuskanta?
Ai ƙalubale na da yawa sosai, ba kaɗan ba gaskiya. Kamar yadda na faɗa, babban abu dai na ko wanda shi ya fi komai a aikin jarida shine kamar abin da muke cewa to lokaci. Ka san a aikin jarida lokaci yana ɗaya daga cikin babban abin da duk ɗan jarida a duniya zai gaya ma cewa yana da ƙarancin lokaci.
Saboda abubuwa ne suke zuwa ma a ciki, kamar yadda na faɗa yanzu, kamar mu editoci yanzu za mu iya haɗa komai namu, mun gama tace komai, an haɗa labarai, an baiwa shi wanda zai karanta labarai, ya tattara bulletin ɗinsa hannu, zai je fara karatu, sai ga wani breaking news, ga wani babban labari da ɗumi-ɗumi ya shigo. Kaga a wannan lokaci ko da labaran nan guda 10 suka zo, ƙoƙarin ka ya za a yi su shiga bulletin ɗin nan. Kaga kuma ka ƙididdiga yawan mintuna da kake da shi a can waɗannan wato takardu, kana da yawan mintunan da kake tunanin za a yi. Misali a labaran minti 30, minti 25 muke. To minti 25 ɗin nan ka tattara yawan abubuwan da kake buƙata, kake tunanin cewa su ya ishe ka, shi wato mai karanta labarai ya je fara. Sai kuma ga wasu manyan labarai guda biyu da dumi-dumi sun shigo, breaking news kenan, wanda kuma dukkaninsu kana buƙatar su. To me za ka yi a lokacin? Ba za ka ƙyale suka ce ai shikenan kuma sai wani labari na gaba ba. A'a, saboda idan kai haka ka nuna rashin gogewa da rashin ma sanin aiki. Abin da za ka yi shine a wannan lokaci da muke yi, idan labaran nan ko da sun kai 10 ne, manyan labaran nan, inda hali duk yadda za a yi, ko da paragraph ɗaya biyu ne, ka rubuta su ka kai su. Idan ya kai ma ka je ka rage abin da kake da shi a can, sai ka je ka duba menene yafi muhimmanci daga cikin labaran nan. Daga can sai ka je ka zaro su daga cikin abubuwan da ka sa mashi wancan reporter, sai ka replacing ɗinsu, sai ka zuba waɗannan sababbi manyan labarai, akalla waɗanda ko da labaran ne a ɗan ba da su a taƙaice cewa ga abin da ke faruwa yanzu yanzu nan, ko kuma ga labarin da ya shigo mana yanzu yanzu nan dumi dumi, amma a saurare mu a labaran mu na gaba za a ji cikakken rahoto kan wannan abin da ke faruwa.
Ga Freedom na cika shekara 17, wani sako za a faɗa masu sauraron Muryar Jama'a?
To, shekaru 17, kamar yadda na faɗa kafin faɗi saƙon da zan gaya musu masu sauraro, kamar yadda zan gaya ma ni kaina ba a nan Freedom zan ce shekaru kusan 17 da aka fara kafa gidan Radio Freedom ba na magarin na, kamar yadda na faɗa ina Abuja lokacin ina sauraron BBC Focus on Africa da yamma, kawai sai na ji maganar kafa wannan gidan rediyo a nan. Ban ma san cewa watakila nan gaba zan zo nan in zo in yi aiki a wannan gidan rediyo ta Freedom ba. Gashi kuma yau Allah ya kawo gidan Radio Freedom, ina ɗaya daga cikin ma'aikatan gidan Radio Freedom. To sako da zan baiwa masu sauraro shine gaskiya cikin wannan shekaru 17, ko da makiyin gidan Radio Freedom ya san cewa Freedom ta taka rawar gani, ta yi abajinta, ta wayar da kan mutane, wanda abubuwa da dama ba wai a nan Kano ba, arewacin Najeriya da dama. Idan ka lura dukkanin gidajen rediyoyi da ke arewacin Najeriya yanzu, kusan idan ka duba salonsu za ka ga salon Freedom Radio suke bi.
To muna godiya, Malam Abdullahi Isa.
Radio Freedom masu yin kirdado, da ku ji mu kun ga ko a Eldorado. Sai ku kamo mu tashar mu kun ga mun kukkurɗo. Rediyon mu da farin jinin ta ta kukkurɗo.
Har yanzu dai gani tare da ɗaya daga cikin editoci kuma kallabi tsakanin rawuna, Aisha Muhammad Ɗan Liman, wadda ita ma ta shafe tsawon shekaru a wannan gida na Freedom Radio Muryar Jama'a. Edita, gashi Freedom na cika shekara 17, me za a ci da masu sauraro?
Gaskiya masu sauraro ba abin da za mu ce musu sai dai mu ce mun gode. Freedom Radio ta kai wannan matakin ne tare da gudunmuwar masu sauraron mu. Idan har ba su ba mu gudunmuwa ba, Freedom Radio ba za ta kai wannan lokaci ba. So ina ga masu sauraro sun taka muhimmiyar rawa da ya kamata a ci an yaba musu, an ɗaukaka su, an ba su muhimmanci fiye da yadda ake ba su a baya. Fatan mu ga masu sauraro shine Allah ya ƙara ɗaukaka Freedom Radio, Allah ya ƙara albarka akan wanda take da shi.
Kamfanoni sai ku zo ku yi tallan kukurɗo.
Malam Bashir Muhammad Inuwa, kusan ku ne aka faro da kutun farkon buɗe Freedom tsawon wannan shekara har 17, kuma kai ne kake rahoto abin da ya shafi ɓangaren kotuna da ma abin da ya shafi hukumomi masu ɗamara. Shekara 17 ne zaka ce?
Eh, lokacin da Freedom ta fara aiki na rediyo, da Rediyo Kano ne kawai. Bas Ibrahim shi ne ke reporting game da kotuna da sauransu. Amma zuwan Freedom sai muka canja sabon salo.
Babas shugaban 'yan jarida ne yanzu kenan.
Eh, na shugaban 'yan jarida ne yanzu. Zuwan shigowar Freedom sai aka canja sabon salo na wajen court reporting.
Wato ɗauko rahotanni daga kotu.
Rahotanni daga kotu, saboda yadda ake bi daga kotu muke farawa. Idan aka fara tun daga magistrate ko daga shari'a court, ba za a ƙare ba har a gama case ɗin a high court ko court of appeal ko supreme court.
Wato dai akan bibiyo.
Akan bibi komai da komai. Kuma an samu ci gaba, an waya Freedom Radio ta waya mutane kai cewa ba komai za ka je police station ba, tashar 'yan sanda. Idan ka je kotu, idan kana da korafi ko wani abu haka, ko kuma mai laifi wani ya kashe wani, ko kuma wani ya yi fyaɗe, ko wani ya yi laifi dai capital offense, ana bibiya kasancewa akwai kotu, kotu za ta bi haƙƙinka har a zo idan fyaɗe ne ko ɗaurin rai da rai ko shekara 14.
Da shekara 7 ne, amma yanzu shekara 14, 16 har 20 ana ɗaura mutum.
Ganin yadda kuke kawo rahotannin nan ya sha bamban da na saura. Akwai wani horo ne da kuka samu na musamman?
Eh, akwai horo. Ni na je Freedom Radio ta tura ni FRCN School Lagos, na yi sati 8. Da na je kuma nan court reporting na koya, saboda za ka je ka haɗu da tsofaffin 'yan jarida, ba yara ba ne lecturers ɗin. Ga kujerar ga wani professor daga Anambra ya zo. Ina yaba ma'aikatan Freedom Radio.
Ƙorafin ku ku zo ku kawo, za mu sakawa masu sauraro.